Shi kuma wancan na kan mashin ɗin yana saukowa, sai suka zaro wuƙa. Suna zaro wuƙa sai suka fara caccaka mun. Ni kuma sai na riƙe wuƙar, sai na kama ihu. Sunana Yahaya.
Kana sana'ar me?
Ina sana'ar okada.
To ka gaya mana tun daga farko me ya faru da kai har muka ganka da ciwuka a jikinka?
Tun daga farko na ɗauko su daga Kwaru ne zuwa nan FCT. Sa ban san dai sunansu ba. Na ɗauko shi.
Suna?
A sihi kaɗai ne, mutum ɗaya ne. Da na ɗauko shi muna tsayawa she wani ya zo ni suka zo ni su biyu akan wani mashin ɗin. To abin da shi kuma wancan na kan mashin ɗin yana saukowa, sai suka zaro wuƙa. Suna zaro wuƙa sai suka fara caccaka mun. Ni kuma sai na riƙe wuƙar, sai na kama ihu. Abin dai da ya faru kenan kuma shi mutane haka da suka taimako mun suka kawo mun tallafi.
A daidai ina wannan abun ya faru?
Wurin Road.
Na'am. To lokacin da ka tsinci kanka a wannan hali da suka tare ka suka fara caccaka maka wuƙa, wane ne ya iya kawo ma ɗauki?
Wanda ya kawo mun ɗauki, to ni dai ban san dai sunansa ba. Shi wani ɗan uwana ana ce mar Masano. Shi ne ya ɗauke ni ya kai ni asibiti.
A lokacin da suke caccaka maka wuƙan, yaya su waye ne kaga sun yo kanka har Allah ya sa wa'incan suka gudu?
Eh, gaskiya da akwai wani mai mota da ya zo ni yana zuwa ya haska su. Sai wannan mai shayin shi ma ya taso, sai kuma sauran 'yan uwana 'yan okada sai suka zo suka kawo mun tallafi.
To da ina da ina suka ji ma ciwo?
Eh, sun ji mun ciwo a gefen fuska, sun ji mun a ƙirji, sun ji mun a baya, sun ji mun a hannu.
A ka ce sun ɗauko ka haya daga Kwaru zuwa ina za ka kai su?
Zuwa nan Gurin Road suka ce mun.
Zuwa ina?
Gurin Road.
Wurin Road.
Eh.
A daidai ina abin ya faru da kai?
A nan Gurin Road.
A wurin Road ɗin?
Eh.
Na'am. To a yanzu bayan da wannan abin ya faru da kai, wane irin mataki ko kai ka ɗauka yanzu haka?
Gaskiya na matakin da na ɗauka dai kawai na kawo mataki ne Allah ne ya ƙaddaro, kowa kuma zai iya faruwa a kansa don kowa bai wuce ƙaddara ba.
Sun samu nasarar tafiya da mashin ɗin koko tana nan?
A'a, tana nan.
Da misalin ƙarfe nawa wannan abin ya faru?
Da misalin ƙarfe 8 za a iya samu da rabi.
Na dare ko na safe?
Na dare.
Ba ganin cewa aikin da kuke da daddare yana da ɗan matsaloli wanda ya kamata a ce idan an yi aiki an kai magariba a haƙura da aikin koko, me za ka ce a kan wannan?
Eh, abin da zan ce dai to yana da matsala in an kai dare. Amma ina kawo wa 'yan uwana 'yan okada akan wanda suke yi aikin daren nan su ma su daina.